Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
In kai wasa, wallahi tallahi za ka yi da na sani, za ka shiga uku. Ka tsaya ka bi daidai, ka bi gaskiya. Wani bawan Allah ne ana ba da labari, wai ya yi mafarki. Mafarki ya yi. To amma kafin ya mafarkin, ku tsaya ku saurari wannan kisar, hakika ce ta faru. Shi wannan mutumin, duk wanda ya shiga zuwa gaishe shi a asibiti, duk wanda ya shiga zuwa gaishe shi asibiti, zai same shi a kakkarye, a rugurguje, kuma zai fito yana dariya. Haka ce wannan wani irin mutum ne a je gaishe shi kuma kowa ya fito yana dariya? Shine wani ya ce to bari a ba da labarin abin da ya faru, bari a je a tambaye shi me ya faru ne labarinsa. Ya ce shi dai yana kwance a gidansa a saman bene, dogon bene can sama, hawa wajen 10. To ya zo irin balcony, irin ƙofar nan da ake buɗe a leƙo waje, balcony. A nan ya zo ya kwanta, kuma babu wani shingen kirki. Kawai sai mafarki ya kama shi. Mafarkin menene mafarkin? Shine kamar haka. Ya yi mafarki an tada alkiyama, gashi an sa mutane a layi, wannan ɗan wuta, wannan ɗan aljanna. To sai aka ɗauko bus, irin doguwar bus ɗin nan, a mafarkinsa fa ya ce. Ai ba yanzu za ku yi dariya ba, sai an jima. Wai bus ne ake cewa a zo a shiga, 'yan aljanna, 'yan aljanna, 'yan aljanna, ko 'yan wuta, 'yan wuta, 'yan wuta, 'yan wuta. Shi dai yana mafarki, ya aka yi, ya aka yi da ya diga shi a cikin bus. Kuma duk kowa an rataya masa sunan gidansa. Ɗan wuta an sa masa jahannamiyu, shi ɗan aljanna an sa masa ɗan aljanna. To shi yana gadara an sa masa shi ɗan aljanna ne. Ya zo ya shiga bus, kuma kowa baya wa kowa magana, kowa ya haka ya yi shiru. Shi ma ya shiga ya zauna. Direba ya zo ya kama tuƙawa, yau yana tafiya, za a tafi. Kowa tun da ɗan abin nan ɗinsa, shi ya ɗauka duk 'yan uwansa ne. Can sai ya ga gudun ya yi yawa, can sai ya ga signboard an saka jahannama, wato remain 50 kilometer. Ya ce, eh, ya daɗa buɗe idonsa, wani mutum abu barki ne. To amma sai ya ce kai, bari dai ya buɗe dai. Ya ce me yake? Ya ce gashi. Ya ce direba, me na ga an rubuta a nan? Ya ce daga nan zuwa jahannama kilomita 50. Ya ce to, sai wata zuciya ta ce masa to wataƙila hanyar ce ta haɗu, akwai ta aljanna za ta zo, za ta kauce a anjima. Aka ci gaba da tafiya, yau gudu ake, gudu ake, gudu ake, gudu ake. Ya ce duk 'yan cikin motar nan kowa ya kifa kai, sai kuka yake. Ya ce to shi ko ya aka yi ɗan aljanna kam ai farin ciki yake. Ya duba ya ga takardarsa kuma aljanna aka rubuta. Tsautsayi ya leƙa ta wani, sai ga an sa jahannamiyu. Ya ce to, ya duba wani gefensa, jahannamiyu. Ya ga shi kansa direban jahannamiyu aka rubuta. Ina gaya maka, kar ka yadda wallahi ka shiga taron bid'a da 'yan bid'a.
Ya ce kai, ana can ana can, sai ya tambayi direba, ya ce direba wai ina za a je? Ya ce duba wuyanka. Ya duba wuyansa ya ce to shikenan. Saboda shi direba kawai ya san fasinjan da ya ɗebo na bare. Kai, wannan mutum ya sha bacci mai daɗi. Can sai ga an sa jahannama 30 kilomita. Ya ce kai, ya ce amma bari ya daɗa ba da uzuri. Ya ce direba ina za? Ya ce duba wuyanka. Ya ɗauka za a yi masa adalci, abin da yake wuyansa can za a kai shi, ko ba ka ba ne? Aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, can sai ga rubuta jahannama kilomita 10 ya saura. Sai ce direba tsaya. Sai ce a'a. Direba sai ce ni an ce kan na tsaya a hanya. Ya ce ka tsaya fa na gaya maka. Ya ce ina da uzuri. Ya ce duk uzurinka sai dai ka yi shi a cikin motar nan. Ya ce to ni sauka zan yi. Ya ce ai ba inda za ka sauka, ba inda za ka sauka. Wannan misalin mutumin kirki ya shiga cikin mutanen banza kenan. Innakum idan misluhum. Sai ce direba ko ka tsaya in sauka, dan ku gaskiya ka yi kuskure ka ɗauko fasinjan da ba naka ba ne ba. Direba kuma ya ce shi an ba shi umarni bai zai tsaya ba. Ya je direba zai kokawa da shi, yana duba wuyan direban sai ga rubuta shaidan. Ashe direban motar ma gaba ɗaya ma shaidan ne, jahannamiyu shaidanu. Ya ce wai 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 wai, ka san me yayi? Sai ya samu windon motar nan ya fasa, kawai ya dirko, kawai ya dirko, kawai sai faɗo. Ya ce wallahi da a kai ni gidan da ba nawa ba, wallahi gwandan faɗo. Ya dirka ya fita daga cikin motar nan. Mota ta tattaka shi, ya kakkare a ƙasa, ya auna sauransu. Malam, ashe mutumin nan gaba ɗaya wannan abun bacci yake yi. Ashe daga benensa daga benensa, ashe wai yana cikin baccin mafarkin ya ɗauke shi, yunkura kurin ya faɗo, bai gan shi ba sai a gindin drum na zuba shara ya kankare gaba ɗaya. Allah da ya sa mai nisan kwana ne, makota aka ɗauke shi haka aka kai shi asibiti, ana ta masa treatment. Malam, kai ko wani irin haɗari? Ya ce to wannan haɗari ne. Ya ce to wannan haɗari dai, ni dai wallahi ni ban ma san na yi shi ba, ni dai a mafarki na ga na yi shi, kuma sai na ga ya tabbata ya zama haƙiƙa kenan. Allahumma amin. Malam, shine aka kai shi asibiti a kwantar da shi. To shine duk wanda ya je duba shi a jinya, kaga ka tausaya masa ko? Amma in ka fito me da dariya za ka fito. Ya rabbi, karama mu da kuskure irin na wannan mutumin. To haka duk wanda sunna ta zo masa da Qur'ani da hadisi ya zo masa, ya je ya kama mafarki, to yayi wa kansa asara. Ba sai na yi fashin baki ba, kun san ina na nufa kuma kun san me nake nufi.